To malam, an muka dawo har zuwa yanzu, zaka ga wata malam, zaka ga ta ce ita ta kai shekarun aure, tana neman mijin nan ya ƙi samuwa. To in yanzu mace tana cikin irin wannan yanayi, ko akwai wani kwanan baya wani babban mutum ya kira ni, ina ganin abin da yake tunani ko ina da hurumin da zan aure 'ya'yansa. Sai ce yana da yara malam, ina da yara na duk sun kai girman aure, da Allah ta yana addu'a, yana so Allah ya ba su mazajen aure. To shine sai to irin wannan ta faru malam, wace shawara wanda ke so samu nasara irin wannan ƙalubale ya kamata yi?
To ai misali a cikin wannan nasarar samun miji, nasarar samun miji.
Na.
Mataki na farko ai ga nan malam ya gabatar, wanda shi wancan ba Allah ya ce ka sa ni cikin addu'a. To ai mataki na farko shine ga wanda yake son samun nasara, namiji ko mace yana son ya aure, mataki na farko shine ya tasa Allah da addu'a. Allah ya fito mishi da miji, ya fito mata da miji na ƙwarai, ko ya fito mishi da mata na ƙwarai. Wannan mataki na farko kenan. Mataki na biyu, akwai wani ba Allah da ya bani wata hikaya.
Na.
Yake cewa shi abin da ya ɗaukan makansa, duk abin da yake buƙata, to in ya tashi yakan yi ƙoƙari ya yi abinci, ya sa nama, ya gyara, ya yi ƙoƙari ya nemi mabukata ya ba su. Ya ce ya yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma ya samu nasara. Daga cikin abin da ya riƙa buga ma, ce har ma matar shi ta ɗauki dogon lokaci ba ta haihu ba, ta samu damuwa. Amma a ƙarshe hakan ya biyu ya sanya ta aka yi abinci, aka yi komai, aka nemi mabukata aka ba su, shikenan sai kuma Allah ya ansa, ya kalli tausasa, tunda wani ne ka tausaya ma wancan abin da ka ba mu wancan, to ai kai akwai abin da kai ma kake da buƙata, ba lalle kalan wancan ba. Ciyarwa tana daga ciki, addu'a na samun miji na ƙwarai, addu'a tana daga ciki, ita ce tushe, sai ciyarwa, sannan kuma sai tufatarwa ma yana daga ciki. Ka ɗauka lura da wanda za ka tufatar da shi, shi ma yana daga ciki. Wannan shi ne al'amura.
To kusan malam, tun da ka ɗauko wannan bayani, na san wani zai ce to ai ina ya san abin da yake daidai, dan da yawa lokaci abubuwa sai su zo mutum ga su. In auren ne, ga Alhaji wani, ga malam wani. Duk na ga an fara muku.
Allah
Da su nake magana da Dr. Alkasi, nake to na ga fa 'yan mata sun fara liƙiya, sun ce yanzu ku malamai suke so. Na kasa yan boko ba su son ku zauna lafiya ku malamai, da an fara magana sai ce yanzu wai kuɗi yana hannun ku malamai.
Allah gata wala.
To ba da sai ka ga yanzu yarinya ne za ta ga Alhaji wani ya zo, ga malam wani, an ce kuma yanzu kun fara barin mata na jin daɗi a gidajen aure. To yanzu ya za a yi ta nemi zaɓin Allah da shawarar iyaye da kuma shawarar wanda suka gabace ta a cikin auren.
Zaɓin Allah. A cikin aure.
Eh, malam.
Ai shi tun da ka an kawo, malam ya yi tambaya kuma ya bada amsa.
Bana
Muhimmi abin misali ai akwai istikhara ne.
Ina
Ba mu Allah zaɓi. Ga malam na goron maye, na gan shi ina son shi tunda na san yana da kuɗi. Ga kuma Alhaji wani. To mutum biyu ga sunan, mutum wanne ne yake so daga ciki? Sai ya roƙi Allah, Allah ya fitar mishi da mafi alkhairi. Wannan shine mataki na farko kenan. Mataki na biyun ƙwarai, shawartar iyaye. Iyayen nan ba ƙaramin mahimmanci suke da shi ba, kuma ba ƙaramin tubali ba ne na samun nasarar rayuwa. Ita mahaifiya ta san ko menene, ta yi abin nan, ma'ana nufi ta daɗe tana ciki, mahaifin nan ya daɗe yana ciki, in wane ko ƙani ya daɗe yana ciki, shi ma yana daga cikin wanda za ki zauna da shi ki nemi shawarar shi. Ga malam wani, ga Alhaji wani. Amma dai a lura dai da shawarar da Rasul ya ba da, alaika bi zati dini ɗin nan. Ina jin kila alaika bi zati dini yanzu ita tafi tasiri ga mata, shi yasa suka karkato wajen malamai.
Wajen bi zati din, eh, amma sai in kuna da kuma malam ba sai kuna da haske ba. Ka sai da su shagal ka su yan gayu ne. To shi yasa ake ta musu uwar wannan ribibi ne.
Allah gata.
To.